A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani. Manyan shehunan malamanmu da manyan almajirai da 'yan uwa da abokan arziki, maza da mata, manya da yara. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an waye gari Asabar lafiya. To, Allah ya sada mu da alkhairin wannan rana kuma ya kare mu sharrin wannan rana, alfarmar sayyidul wujud Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Al'umma, muna ba mutane haƙuri, su yi haƙuri da mu, a yafe mana. Duk sanda aka ji mu shiru kwana biyu, to muna fama da ayyuka. Kuma kamar yadda aka saba, a duk daidai lokacin da muka samu lokaci muna iya bakin ƙoƙarin mu ga mun dawo mun ba mutane wani abu da za su amfana da shi. Insha Allahu. To, mun ga mutane da yawa sun shishshire mu, sun ciccire mu a gidajensu sakamakon mun tura musu jan audio ko mun tura musu link ɗin group ɗin YouTube channel ɗinmu. A yi haƙuri, muna da hikimu da dabaru na yin haka. Abin da ya sa muke tura mutane link na YouTube channel ɗinmu, nuna musu muna da YouTube channel a can, saboda WhatsApp bayi da garanti. In baka samu damar ɗaukar sirri a WhatsApp ba, to in ka san akwai shi a YouTube channel, to duk sanda ka tashi zaka iya bi wato zuwa can ka neme shi. Shine hikimar nuna mutane akwai YouTube channel kenan, kuma a yi joining a ciki. Sannan kuma jan audio kuma ya zama dole, ba yadda za a yi, saboda gidajen da muke ciki suna da yawa. Ko ba ko da yaushe muke da lokaci ba, shi yasa a duk lokacin da muka samu lokaci muka faɗi abin da muka faɗa, to sai mu tuttura ko ina kowa ya je, inda in baka wannan baya wannan gidan, to yana wancan gidan, inda kowa zai amfana. A ƙila ko mutum ɗaya ka samu ya amfana da sirrin ka, sai ka samu lada. Sai ga ya samu, ya zama, ka zama dalilin warkewarsa daga cikin matsalar da yake ciki. Shine hikimar haka, a yi haƙuri. Kar ku yi la'akari da wai dole sai ko mutum ya yi sabon magana a kowane group. Ka yi duba da girman sirrin da za a sake shi za ka duba. Kar ka la'akari da wai a yi magana a sabon duk kowane group sai ka yi sabon magana. Kar ku duba wannan. Ku duba girman abun da ake sakewa don girman Allah. Kar ku rinƙa a kan son zuciyar mu don Allah ku rinƙa cire mutane ko ku rinƙa wato remove ɗin jan audio a gidajen ku saboda kawai ba kwa so, saboda son zuciya. Ko wani in ya tura link ɗin group ɗinsa ka cire shi, to kai ya aka yi naka group ɗinka aka same shi? Kai ma ba tura link ɗinka kai a wani gidan ba, aka yi joining aka zo gidanka? Kai kuma me yasa zaka hana wani ya turo link ɗin wani gidan a gidanka sai ka cire shi? Kuma kai zaka iya tura jan audio gidan wani, kai kuma baka so a tura jan audio a gidanka. Ko kuma kai zaka tura link ɗin group wani YouTube channel ɗinka a wani gidan, amma kai baka so a kawo a gidanka. Duk wannan abubuwan kun san dai ba su kamata ba. Kawai dai in abu asiri ne, in asiri ya shafi asiri, dan girman Allah ku yi maraba da wannan abun kuma ku karɓe shi da hannu biyu, ku duba girman abun da aka turo a gidan. Kar ku son zuciya don Allah don Annabi, ku yi adalci. Wannan shine. Sai dai idan mutum ya turo wani abu wanda bai shafi asiri ba, yawwa, to wannan a gidajenmu ba na wani abu ba ne ba face asararu, sai ku cire mutum. Amma mutum ya turo abu asiri dai, mutum ya turo in dai shi ake buƙata da gaske, shi ake buƙata, to wallahi ban ga laifin wanda ya turo shi ba. Ai mana afuwa, kuma ba wani abu muke faɗi ba, ko ba mun ga laifin hakan ba ne, ko ba muna aibata masu haka ba ne ba, amma dai a duba a yi adalci don Allah, insha Allah. Sannan yau ma ga na zo da wato wani sirri makamancin sirrin da na bayar kwanakin baya ga mutanen da suke fama da aljanu, aljanun da aka kasa gane kansu, ko kuma aka yi magani tsawon lokaci ba a warke ba, ko suke fama da asiri wanda ya kasa warkewa, ya kasa wato warwaruwa, ko suke fama da sharrin miyagu, sai an kwantar sai an tayar, ko ba sa ma cikin hayyacinsu, ba ma sa cikin hankalinsu, ko suna farfaɗiya da sauran abubuwa, matsaloli na rayuwa, ko 'yan mata irin wanda aljanu sun hana su aure, ko sun yi auren sun hana su zaman gidan miji, ga yawan mafarke mafarkin saduwa da miji da sauransu, ko kuma aljanu ko matsalolin nan sun hana ka wato duk addu'ar da kai baka samun biyan buƙata, kuma kana iya bakin ƙoƙarinka, ko kuma ma harkar kasuwanci duk abin da ka kama baya yi, duk abin da ka kama baya yi. Ko me ka yi a harkar neman kuɗi wallahi baka ganin biyan buƙata a cikinsa. Wannan abun yana damunka. Duk abin da ka sa ko mutane ba su damu da kai ba, ba sa haba-haba da kai, ba sa farin ciki da kai, duk abin da ka kasa kamar wanda ya kasa kashi, ba a damu da kai ba. To irin wannan matsaloli suna faruwa a sakamakon irin wannan matsaloli da suka shafi matsalar aljanu, sharrin mayu haka da kuma asiri, a yi ma karfa da mutane ko karfa da abun. Sai kuma abun ya dawo kan lalacewar taurari. To duk mutumin da yake fama da irin wannan matsaloli kuma abubuwan suka ci, suka ƙi ci, suka ƙi cinyewa, to wannan magani nashi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan sirrin shi kuma har ya fi ma wancan wanda muka bayar kwanakin baya, wanda muka ce wanda ake haɗawa da ganyen gamji tara, ganyen tumfafiya tara, ganyen kalgo tara, ganyen turumi tara na wanda ake yi da kendura tara da ƙwan kajin gida tara da kuma wanda ake yi da fararen albasa tara nan. To wannan shi ma Janun ne shi ma wannan in dai ka yi shi, in dai irin wannan matsalolin suke damun ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ibdali sihiri ne na yankan shakku, kuma yana ƙona aljanu, yana koran aljanu yanzu yanzu ɗarfatal aini. Ko sun kai dubu nawa suke kanka, in dai sun dame ka sun hana ka sakat, kuma komin taurin kan aljani. Haka zalika mayya ko maye da ya kama ka, komin taurin kansa, ko mutum dubu nawa ya cinye a rayuwarsa, wallahi kai zai ganka nan ya barka nan bayan da zai da kai. Kuma take izinin rabbi ta'ala, sai dai in baka daidai inda za a faɗa ba, insha Allah za a samu waraka akan abin da ke damun ka. Shi ma wannan sirrin sirri ne wanda Aisha jaraba shi, na sha ba da shi a Facebook tun ya kai shekara 4 ma. Yau kuma na ce bari dawo da shi a WhatsApp ni bayani saboda muhimmancin da yake da shi, kuma yana daga cikin sirrin da a wannan bawan Allah ya jarraba ya ce yake roƙo don Allah su ma a sake ba da su don mutane su amfana. Bisa na alƙawari kuma zan bayar, kuma zan gashi yanzu nan zan yi bayanin sa. To da farko zaka samu tawadar za'afaran. Tawadar za'afaran zaka samu ko ta Alhaji Adamu Zabarmari ko ta tawadar za'afaran dai mai kyau da ka san tawadar za'afaran, kuma zaka haɗa da kanka. To in ka same ta sai ka zo ka binne ta a gurin da ake alwala, gurin da ka san za a yi alwalan asuba a wajen, a yi alwalan azhar a wajen, a yi alwalan asar a wajen, a yi na magariba a wajen, a yi na isha a wajen. A nan za ka binne tawada. To kullum in ka binne ta a wajen, za ka binne ta kamar gobe Lahadi. In ka binne ta, to kamar ka binne ta da safe, to bayan sallan isha'i, kuma in ce dai kamar zuwa ƙarfe 10 zuwa 11 haka, dai lokacin da ƙafa mutane ya ɗauke, za ka yi alwala ka zo ka yi mata sallan gawa. Sallan gawa da za ka yi mata, za ka yi mata sallan gawa yadda ake sallan mutum biyu, wato mutum fiye da ɗaya kenan, ba mace ake wa sallah ko namiji ba, mutum a ce su biyu ko mace da miji kake wa sallah, ko kuma mutane da yawa kake wa sallah. Niyyan mutane da yawa za ka yi mata sallan gawa. Idan ka yi mata sallan gawa, kai kullum haka za ka yi mata har tsawon kwana 7 a jere. Kullum sai ka yi mata wannan sallan gawa. Idan ka gama yin sallan ranar Asabar irin ta yau kenan, bayan ka yi mata washe gari Lahadi sai ka tono ta. In ka tono ta sai ka zo ka rubuta suratul fili, wato alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Ita za ka karanta surar gaba ɗayan ta zuwa ƙarshen ta sau 1111 kan allon sha. Kuma a rubuta rubutun ya rubutu yayi kyau, sai a wanke su. Idan aka wanke su da ruwa mai ɗan yawa mai tsafta, sai a zuba ma'ul wardi da ma'ukal a ciki, da ma'ul miyahi, da ma'ul zamzam a ciki, insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai ka samu tsakuwa na da suke cikin kogi, suke ƙarƙashin ruwa da yake gudu, a tsinto tsakuwa guda 111. Sannan a samo ganyen tumfafiya guda 111. A cikin ganyen tumfafiyan kowane ganye guda ɗaya zaka rubuta mata wannan ayan na wata ba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman ɗin nan har zuwa ƙarshen ayan. Zaka rubuta kowane ganye, zaka rubuta masa wannan ayan kafa ɗaya a jikinta, har ka rubuta ganye 111 na tumfafiya. A shanya su bushe, a daka su zama garin hayaƙi. Sannan su kuma tsakoyin nan guda 111, kowane tsakuwa guda ɗaya zaka tofa masa suratul yasin har zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Kowane tsakuwa ɗaya zaka karanta masa suratul yasin kafa ɗaya. Ba dole sai ka yi shi a zama ɗaya ba, zaka iya har sanda ka gama insha Allah rabbi ta'ala. Kowane tsakuwa ɗaya ka tofa masa yasin kafa ɗaya, kaga ka samu yasin kafa 111 kenan. To sai gashi rubutu kuma na suratul alam tara ka wanke sura aje. To wannan tsakuwan in ka tashi sai ka soya su a tukunyar ƙasa, a ƙona su dai a su sha wuta sai sun yi jajawur. To sai a juye shi a cikin wannan ruwan rubutun. Idan aka juye su a cikin wannan ruwan rubutun, insha Allah rabbi ta'ala, sai a fara wannan aikin ranar Lahadi. Wata Lahadin kamar ta zagayo ka haɗa wannan aikin ake so kenan insha Allah. Sai ka ɗauki wannan ruwan rubutun. Idan ka ɗauki wannan ruwan rubutun da ka sa wannan tsakuwan guda 111 a ciki, washe gari Lahadi da bayan sallar asuba, kafin kai magana assalamu alaikum sallar asuba, kai addu'a ka kafin kai magana da kowa, zaka ɗibi ruwan ka je waje mai tsarki mai tsafta, ka ɗiba hannunka sau uku ka sha, kai niyyan duk wani abu da yake damunka ka sha. Sannan sauran kuma sai ka yi wanka da shi, ma'ana ka shafe jikinka duka. Sannan sai ka dawo sai ka ɗibi wannan garin hayaƙin tumfafiyan ka yi hayaƙi da shi, ka yi wannan har tsawon kwana 7 a jere. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ranar da ka fara, daga ranar da ka fara zaka ji abubuwa a jikinka. In dai akwai wannan matsalolin da na lissafa ɗin a jikinka, wallahi kai da kanka zaka ji a jikinka, zaka yi canji, zaka ji abubuwa. Wani zai ji kamar ana ɗaye gam a jikinsa, wallahi in akwai sammu a jiki zaka ji kamar ana ɗaye gam, zaka ji ana ɗaye gam a jiki, ko wani abu ake ɗayewa a jikinka haka zaka riƙa ji. Ko kuma zaka ji zufa ya keto maka, zufa ya keto kamar an kwara maka ruwa haka zaka ji. Wallahi wani in dai har akwai wani abu har hajijiya hajijiya zaka rinƙa ji. In dai akwai wannan matsalolin, to shine tabbacin maganin zai aiki a wajenka kenan. In dai kana da wannan abu, in dai har zaka samu lafiya kuma maganin zai aiki a wajenka, irin wannan alamun dole ka ji su. Kuma wallahi daga nan ka rabu da shi har abada. A cikin satin da zaka yi shi na kwana 7 ɗin, wallahi ka rabu da wannan abu har abada. Kuma ka samu dafa inda duk mutumin da ya yi yunƙurin jifan ka ko kama ka in maye ne shi, wallahi duk mutumin da ya yi yunƙurin ka yi maka wani abun da ya yi maka, to wallahi to ya yi wa kansa kenan. Duk abun da kamar mutum ya burma kansa wuƙa.
Duk wani maƙiyinka da ya yunƙurin ya maka wani abu, wallahi ya burma kansa wuƙa da kansa, shi ya kashe kansa da kansa. Wannan sirrin wallahi mujarrabi ne, janun ne, baya jira. Wannan sirrin ɗarafatul aini ne, yanzu yanzu insha Allahu rabbi ta'ala. Da aka jarraba wannan sirrin za a sha mamakin Allah yadda. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane ba da ya shafi asrarunmu da yaji da sauransu, ko yake so a haɗa masa wani magani na wancan baya da muka bayar ɗin nan, har yanzu dai muna tura mutane wanda suka buƙata ɗin wanda ba su yi haɗawa ba, ko wannan ɗin kake so a haɗa maka, shi ma za a yi haɗa maka insha Allahu rabbi ta'ala. Sai mutum ya aiki da shi, Allah da ba wata matsala bace ba. Alhamdulillah, sai ka tuntuɓi mu a lambar waya kamar haka: 07080985580 kuma 07046882833. Daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda ka san da jika ta bayan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.